Magana ta gaskiya, Pi ta kwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
To, barkanmu da dawowa. A ɓangare na farko ka fara maganan kamfanoni da ainihin makamantansu. To hakan sai yasa zan maka tambaya, ya kake ganin hakan zai iya jawo sababbin kamfanoni da developers zuwa Pi ecosystem?
Na to, yanzu misali abinda aka yi bayanin cewa kamfanoni abin zai taimake su kuma za su shigo cikin abin, saboda yanzu era da ake ciki, iya tantance mutum da artificial intelligence, tsakanin mutum da artificial intelligence ya zama wahala.
Yana da wahala.
Yana da matuƙar wahala, wanda kusan baya ma yiwuwa, tun da gashi nan da yana yiwuwa da ba za su iya hana bot su iya ƙirƙira account abubuwa da dama ba. To amma wannan dalilin da Pi Network ɗin suka zo suka to su wayancan masu kamfani, masu duk wani kamfani na artificial intelligence suna gayyatar shi ya shigo. Kai kuma kamfani wanda kake buƙatar ma'amala da mutane, kai ma ana buƙata ka shigo. Idan kai da ka da mutane already, yanzu misali in kai KYC, misali tsarin KYC ɗinka, kai prove you are human, misali ka ɗauki tsarin Pi Network ɗin, ka tantance an yi ma KYC, ka komai, wannan data naka da ka saka is encrypted, a ɓoye suke. Yawwa, to idan aka tashi za a iya ɗauko wannan datas naka, a ɓoye suke duk, ba wai wani ne za a bawa ba, wannan datas ɗin naka suna na ɓoye. To za a iya ɗauko sai su zama sun amfanar wa da wayancan kamfanonuwa, an tsallake artificial intelligence. Kai wannan a matsayinka na mutum, kai ka samu wannan gurbi da ake da buƙata, kaga an tsallake artificial intelligence. To duk irin wannan sai a kamfanoni abin yake burge su. Kamar misali ɓangaren abin da ya danganci irin kamar irin ɓangaren su irin social media haka, irin kamar application irin kamar irin su Meta haka dai, irin wannan kamfanonuwan dai na sadarwa da sauransu. Sai ka to ɓangaren kamar irin harkar kuɗi, cinikayya ta intanet, kaiwa da komowa dai na kuɗi da waya da sauransu. To sai ya zamana a nan gurin sai aka ga eh fa haka ne fa, an fa samu ci gaba. Wato kenan wancan da mutumin da aka ɗauko shi ya zama mutum, sai aka haɗa shi da artificial intelligence. Idan ka zo as artificial intelligence ne, akwai gurin da kuma ka tsallake, sai aka haɗa ka da ɗan adam ya tantance shin kai na gaske ne. Ɗan adam yana ganin kai ba na gaskiya ba ne, zai ce a wannan ƙarya ne. Eh, zai ce to wannan ba wannan bot.
Sojan gona.
Yau to kaga sai ya zama da aka kora artificial intelligence. Sai aka zama muna neman mutum na gaskiya, sai aka ga mutum ya ce eh, wannan ɗan adam ne ɗan uwana, sai ya ce mai yes, is KYC.
Shi kuma ai akwai abin da zai sa ka yi ne wanda yake wancan ba zai iya
ba zai yi ba. Yawwa, shi ne.
Ka gani?
Dole shi artificial intelligence, kamar yadda ɗan adam ya ƙirƙire shi, to dole zai zama shi yake sarrafa shi. To saboda haka, me dalilin yin haka? Zaman artificial intelligence aka bar shi da gindin zama ya ci gaba tafiya abin da yake, zai ɓata abubuwa da dama. Yanzu misali kamar yanzu muka duba, kamar yanzu ka ɗauki masu shirya harkar comedy na cartoons, za su zauna su yi write up, su komai, su shirya a motsa bidiyo a komai. Yanzu artificial intelligence kana rubuta masa, yana tsara mai, yanzu nan zai fitar ma da bidiyo ya komai ya tsara shi.
Eh, wancan kai wajen wata 6, shekara ma amma wannan
kana kana a bashi a minti kaɗan ya ɓata. Kuma yanzu misali sai aka ce za a ɗauka, yanzu ka ɗauki misali kamar ni da kai, in pop up video za a ɗauke mu, ga mu dai mu ne, amma kuma ba mu san sanda aka ɗauke mu aka yi aka shirya wani abu da ga mu ne, amma an ja shirya wani abu da
Wato wannan abun yana faruwa, nakan gaya wa mutane wani lokaci bana nan, amma kuma sai su gani.
Gaskiya Gaskiya baka nan, wannan haka yake yau.
sai su ce musu eh, zamani ne ya kawo amma ni bana Sai su rasa ganewa. Nace ba layin ku ba ne, ba za ku gani ba, amma ni bana nan tsakani da Allah. Da za ku je can inda nake, a yadda muke magana da ku za ku gani, amma a nan ɗin ni ba ni ba ne. To mutane ba sa, wato shi yasa ake cewa kaga mutane suna rena ilimin da kuke ba su. Allah jikan Albani, Allah ya gafarta mishi, lokacin da suke raye suka ta irin wannan maganganun, masu zagi, masu kushewa Suna ta yi.
Suna ta yi.
To amma sai bayan ba shi sannan sai a ta gutsuro Maganganun shi ana cewa a ce to ko wannan waliyi ne ko a hango nesa ne. Allah yana baka fikira da zaka iya hango abin da zai iya.
Ai kana kallon inda duniya ta sa a gaba ne, sai ka fahimci cewa gaba zai iya faru, abu kaza zai iya kasancewa. Kaman kwanakin baya na sha ma magana cewa kaman za a ƙara yin corona ta biyu.
To ai gashi ya
Sai gashi an hanta virus ta fara, an fara gwada ta
yanzu. Kuma ai dama ai ka faɗa a cikin wani program cewa irin wannan abubuwa idan duniya za ta ci gaba, to yanda abubuwa suke faruwa sai kaga Allah ya jiho wani annoba ko wani abu an ji jiki.
Tabbas, sai an wahala. Sai kuma a
Fa inna ma'al usri yusra, kowanne tsanani yana tare da sauƙi. Da zarar tsananin ta yawa, to sai kaga Allah ya jiho wani sauƙi. Ina jin a wani program sun yi wannan, kace to mutane ba su shirya, za fa a yi wani kuma kila wanda ya fi wancan. Ina jin a cikin program da muka yi da shi rikicin kuɗi mun ɗan taɓo maganar hanta Virus ɗin nan da makamantan mutane suna ganin kaman abin nan da sauransu.
Hanta virus.
A yake bayanin cewa dole ko kafin Pi ya fito sai da aka zauna da mutane a gida.
Tabbas, 2019 ba?
Eh, a lokacin ne aka ba kowa ya domin ana so ne ka tara.
damar ya je ya yi ba ka Kai samu kai.
Eh, shi yasa a wani program na ce ko da guda ɗaya Ka samu.
mutum ya samu.
Wani ya ce mun, "Salinga, ai it's too late." Ya ce yanzu kafin ka samu guda ɗaya gara ma ka haƙa rijiya. Ya ce gara mai haƙa rijiya zai iya haƙa rijiya da zai samu ruwa kafin yanzu ka samu Pi guda ɗaya. Kuma abin da muke gudu kenan.
Tabbas, kuma gashi.
Ka gani duk lokacin da aka ba, me ya faru da BTC? Ba haka bane? A lokacin nan in kai gashi nan da yawa ya zo ya gagare ka. Ka gani inda a ce BTC ya samu irin faɗakarwar da Pi ya samu, ai da yanzu babu talaka arewa.
Wallahi babu.
Ka gani da almajiran nan da kake gani suna yawo a titi, wallahi da inda 'yan arewa suke da kishi, da babu kuɗi yanzu. Da mata zawarawa ba za su wahala ba idan mazajen su suka mutu.
Tabbas, akwai dukiya a ƙasa.
Ka gani, saboda amma ina halin mu na arewa ba mu ɗauki abin serious ba, watsar.
muna
Ka gani ilimin da wani zai je ya biya 100,000 da wani abu, mu mun ce ka kawo ma 10,000 wani abun nan ma ka ma rena, kana ganin ga wannan, sai daga baya ka duba. Ka gani yanzu idan muka duba to za mu iya cewa in ka kalli bayanan Nicholas dai a gurin wannan taro, ta yaya wannan jawabai nashi zai taimaka wajen ƙarfafa farashin Pi a kasuwan duniya?
To yanzu abin da zai ƙarfafa bayan faruwar wannan abin, shi bayan bayanin Nicholas Kokkalis, matsalar da artificial intelligence ya riga ya kawo yanzu yana ciwa, saboda mu ne mu anan muke ganin abin wani abu ne ba komai ba ne ba, mu san halin da ake ciki, amma su can da suke da harkar kamfanonin da za ka ce ba sun san irin illar da ya kawo.
nan
To wannan abin da ya kawo sai ya zamana Nicholas da ya yi wannan bayanin, ai ga tsarin da suka bi kuma ga tsarin da Pi ɗin ya zo da shi. Artificial intelligence ba abin yawa ba ne, kuma ɗan adam shi kuma dole ba zai taɓa yiwa wani abu ya zai mai gurbin shi gaba ɗaya ba. Yawwa, ya to dole artificial intelligence ya zo ya zauna zama daram, ga kuma karnin ya zama ya mamaye karnin, to kuma gashi da blockchain, blockchain shi ma ya zama dole sai an yi amfani da shi. To shine ga idan aka haɗe wa'annan abubuwan, sai aka ba wa ɗan adam power, ya zama ya fi wannan power, kamar an samu tsaro a cikin abin da ya danganci wannan matsalolin da suke nema su addabi mutane. To bayan ya faɗi wannan magana, tsarin da ya tantance mutane su gane wani abu ɗaya, shi yanzu Pi Network ba suna neman mutane ba ne ba. Sun riga sun samu mutane wanda duk duniya ana ganin wannan yawan mutanen, yes, sun bunƙasa, sun isa su juya wani al'amari a duniya. Shine abin da mutane ya kamata su fara ganewa kenan. To bayan ya faɗi wannan, sai mutane suke ganin eh, to yanzu kamfanonuwa da suke ta buƙatar maganin wannan matsalar, to ba za su zo su jone a blockchain ɗin Pi ɗin ne. To shine ya zo da wannan haɗin, kuma shi ya haɗe blockchain ɗin shi da
Kuma shi kaɗai ne ma yake.
Shi kaɗai ne, eh, Web3 ɗin da ya zo sai ya jona shi, sai ya haɗe blockchain ɗin da artificial intelligence. To wannan dalilin shine zai ta kwararo da kamfanonuwa. Kuma ai a lokacin ya kira ya ce muna gayyatar masu kamfanonuwan artificial intelligence su zo su yi joni da blockchain ɗinmu na Pi. Kai ma wanda kake da wancan kake buƙatar tantance ɗan adam ya zama shi kake so, kai ma ka zo ka jone, sai a haɗe gabaki ɗaya, sai a aiki tare. To wannan abin sai ya kasance ɗaya daga cikin wanda zai kawo wa Pi wannan nasarori, kamfanonuwa za su ta kwararowa. Sannan bayan kamfanonuwa sun ta kwararowa, mutane suna ganin shi cewa Web3 da ta zama shine tushe, to an haɗe dukkan wani abu da yake mai muhimmanci a Web3 ɗin, kuma sai aka haɗe shi a wannan blockchain ɗin na Pi Network.
Sai su ga to bari za mu je mu ta kwarara, mu je mu ta aiki a ciki.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan sako, alabashi muka dawo sai mu faɗa kashi na uku.
Oke, udah bayar ya. Ambil, Pak, baksonya, Pak.
Ambil baksonya, Pak. Langsung ambil baksonya. Ya, Pak. Silakan, Pak.
Saya.